Ya zo a cikin littafin Wabil Sayyib min Kalimat Tayyib na Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama. A cikin wannan littafi mai albarka, Ibn al-Qayyim ya kawo wasu fa'idoji da amfanin zikiri kusan guda 70 da wani abu, musamman ga wanda yake ambatan Allah zai samu wannan amfanin zikiri idan ya kasance yana yin sa. Daga cikin amfanin zikirin da Ibn al-Qayyim ya kawo, yake cewa shi zikiri annahu yurdi rahmana azza wa jalla. Zikiri yana sa mai yin sa ya samu yarda Allah ar-Rahman ta dalilin yin sa. Kamar misali, mutumin da ya ci abinci ne sai ya gode wa Allah, ko ya sha wani abu, ko ya sha ruwa sai ya gode wa Allah. Dalilin wannan sai Allah madaukakin sarki ya yarda da mutum da makamancin wannan. Bayan wannan, Ibn al-Qayyim yake cewa annahu yuzilu al-hamma wal ghamma anil qalbi. Hakika zikiri yana gusar da abin da yake damuwa da kuncin ma'ana da kunci daga zuciyar mai yinsa. Duk wani wanda ya shiga tsananin rayuwa da kakanikayi, to ya kama zikirin Allah madaukakin sarki ya riƙe ya kankane, to Allah zai fitar da shi daga cikin wannan kunci da yake ciki da damuwa. Kuma mafi falalar zikiri shine Alƙur'ani. Mutumin da ya fushi yake cikin damuwa, to ya kama Alƙur'ani ya karanta, ya karanta, ya karanta, yana karanta shi 'yan sakanni, 'yan mintuna, insha Allah Allah zai yaye masa wannan bakin cikin da yake damunsa. Sannan Ibn al-Qayyim yake cewa annahu yunawwiru al-wajha wal qalba. Haƙiƙa zikiri daga cikin amfaninsa yana haskaka abin da yake na fuska da zuciya. Wanda yake ambatan Allah zaka kullum fuskar suna cin annuri da haske, ko da ba shi da komai, ba shi da kuɗi, to amma dalilin wannan albarkar zikirin sai ga Allah ya sanya annuri a cikin fuskarsa da kuma zuciyarsa gaba ɗaya. An wanke zuciyarsa da dukkan abubuwa marasa kyau. Bayan wannan, Ibn al-Qayyim yake cewa daga cikin amfanin zikiri annahu yajlibu rizqa. Hakika yana janyo arziki. Mai yin zikiri da ambatan Allah